أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayani na 13, bayanin sababbin makamai na yaƙi da sababbin cutoci da waɗanda suka bijire wa magani. Makon da ya gabata ko karatun da ya gabata mun yi bayani akan wasu cutoci na musamman waɗanda su ne suke nuna alamu na cutocin nan guda biyu, sammun lalata rayuwa da kuma larurar salihai. Kuma mun ce za mu ci gaba da kawowa irin waɗannan cutoci masu wahalar magani. Mun yi ƙoƙari akan mu bambanta su da sauran waɗansu cutoci. Akwai cutoci waɗanda suke faruwa sanadiyar cancanzawar lokaci, kamar yanzu lokacin sanyin nan. Kuma lokacin sanyi dama lokaci ne inda garkuwar jiki take yin rauni. Saboda haka ana samun cutoci iri-iri, musamman irin su mura ɗin nan, irin su zazzaɓin nan da ake yi, ciwon kai, wane ne, irin waɗannan duk yin ƙasa ne da garkuwar jiki ta yi a wannan lokacin, wato sanyi. Saboda haka ya kamata mutane su kula sosai, wanda a gaskiya ba wai magani shine muhimmi ba a yanzu, menene ke haddasa cutar? To saboda haka sai a yi ƙoƙari a kaucewa abin da yake haddasa cuta ɗin, sai ya kasance ba ruwanka da cutar, kuma ko da za ta same ka sai ga ta same ka da sauƙi, ko dai ka iya daurewa baka sha magani ba, ko kuma da ka sha magani sai ta karɓi wannan magani. To irin waɗannan cutoci na cancanzawar lokaci, wannan ba su daga cikin irin cutoci na alamar larurar salihai ko kuma sammun lalata rayuwa, da ma dukkan ma kowane irin sammu da dukkan cutoci irin na shaiɗanu duk ba sa ciki. Haka cutoci waɗanda dama an saba da irinsu, ana zuwa asibiti a ba da magani, a bincika su, a gano su, a san cuta kaza ce, a ba da magani. Wannan watakila sukan faru ne saboda ƙarancin waɗansu irin sinadarai waɗanda suka kasance su ne na ƙarawa jiki wato lafiya da ita kanta garkuwar jiki ɗin, da kuma abubuwan da suka shafi hanyar cin abinci. A gane tumbi a inda nan ne masaukin abinci na farko. Duk abin da jikinka ya samu, lafiya ya samu ko cuta, ramewa kai ko kuwa ƙiba kai, girma kai ko kuma a'a tsimbirewa kake yi, kowace irin cuta wacce take a jiki, a fata take ko a tsoka take ko a gaɓoɓi irin su hanta, irin su ƙoda, irin su huhu, irin su maƙogwaro, ko kuma cutar a ƙafa take ko a hannu take ko a baya take ko a ka ko a ido ko a kunne ko a baki ko a haƙori ko a dasashi, dukkan wannan cuta takan samo asalinta ne daga irin abin da ya shiga cikin tumbi. Saboda haka tumbi ya zama shine kamar inji a mota ko a babur ko a jirgin sama ko jirgin ƙasa, duk wani abu dai mai amfani da inji. To hakan nan tumbi yake tare da tarkacensa na hanji. Saboda haka idan ya kasance mota duk lafiyarta, ya zama komai lafiya, akwai batir, akwai birki, giya lafiya ƙalau, oil pump, duk dai irin abubuwan da suka kasance mota suka haɗu suka yi mota. To idan ya kasance babu inji, to ai ba za ta tafi ba. To haka nan ma jiki yake, wato idan ya kasance inji ba shi da kyau, haka za a yi ta fama da mota kenan, ita ma ana ta gyaranta.
Duk sauran abubuwa idan sun lalace, in dai inji lafiyarsa ƙalau, to shi kenan za a ga an shawo kan wannan abun dandanan. Shi ne yasa galibi waɗanda suke so su sayi mota, abin da suka fi damuwa da shi da farko shine dama yaya injin yake, injin yana da kyau idan irin kunce ɗin nan ce. Saboda haka duk abin da za ka sa wa mota, gashi akwai mai, gashi akwai komai da komai, amma idan inji ba shi da kyau ko ba shi da lafiya ko motar babu injin ko injin ya mutu, to sansan ba za ta matsa nan da can ba, ba za ta biya ma buƙata. To haka nan ma uwar hanji tumbi take, gut, to stomach kuna ce da shi, so kamar ciki. Saboda haka ashe lallai ne tunda dukkan abin da ya same ka na alkhairi a jikinka ta bakinka ya bi ya tafi ya je tumbi, to lallai lallai ka kula da ka san me kake ci, ba kai ta haɗiyar abinci kawai kana tauna abin kana ci baka san menene ba. Shin wanda zai jawo ma lafiya ne ko wanda zai jawo maka cuta? Akwai ƙa'ida ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda mun faɗa a makon da ya gabata, karatun da ya gabata, cewa ka raba wannan cikin naka, shi tumbin ka raba shi gida uku, ɗaya ka ba shi abinci, ɗaya ka ba shi ruwa, ɗaya kuma ka ba shi saboda numfashi. In za ka yi haka har abada ba za ka yi ƙara da kowace irin cuta ba, sai dai idan abin da ka ci dama mai cutarwa ɗin ne. Saboda haka ashe sannan kuma akwai waɗansu cutoci irin waɗanda ya kasance da na faɗa, rashin waɗansu sinadarai ko waɗansu ƙarancin wani vitamins ko ƙarancin waɗansu mineral, irin su potassium, irin su manganese, irin su waɗansu vitamins kuma irin su vitamin C ne, irin wanda su je anti oxidant, irin su rashin su, ƙarancin su, irin su sinadarin irin vitamin D ne ko omega 3 ne, irin waɗannan omega D, ina nufin wato 6, irin waɗannan akwai irin cutocin da in ya kasance aka samu ƙarancin wannan ko aka samu yawansu, su ma akan kamu da waɗansu cutoci iri kaza. To da irin waɗannan su ma idan an je asibiti za a iya gano su kuma za a iya ba da maganinsu. Saboda haka ba sa cikin irin cutocin da muke magana na sammu ko na aljanu ko na larurar salihai ko kuma sammun lalata rayuwa. To akan samu waɗansu kuma ya kasance wani abu ne wanda zai faru a jikinka, ƙila ko tuntuɓe za ka yi, ko rauni za ka yi, ko haɗari za ka yi, ko karaya ko wani abu. Su waɗannan su ma ba wai wani abinci ne ka ci ya haddasa ma wannan ba ko kuma rashin wani sinadari ba ne. Su ma wannan akan je asibiti ya kasance a samu magani. Kuma akwai har yanzu kamar irin yadda aka sani dai, galibi mu a nan ƙasar a wannan ɓangaren yakan ce kusan kowace irin cuta take faruwa jikin ɗan adam, mata na gida ma kawai wato sun san abin da za su yi wa yaro wanda zai samu lafiya. Da idan aka yi rauni kawai da ka samu tsohon bunu irin na kan ɗaki kawai ka marmashe shi ya yi laushi, aka ɗan kwaɓa shi aka saka a jikin ciwon sai kawai ya warke. Ko aka samu ganyen tumfafiya aka saka sai ka ga ya warke. Ga abubuwa nan ana samu, ana magani da man shanu, ana magani da man kaɗanya. Duk mata da mutane haka sun san irin wannan. To hakan nan ana iya warkar da shi da irin magani na gida wanda za a sha ne ko wanda za a ci ne ko wanda za a shafa ko wanda za a yi turare da shi. Kamar yadda da an ce akwai typhoid, akwai malaria, a ce a nemo ganyen mangwaro, ganyen goba, a jiƙa a yi wa yaro wanka da shi ko sirace da shi. Duk wannan abu ne wanda ya kasance mai kyau kuma ana samun lafiya kuma cikakkiya ta dindindin. To ko a warkar da irin waɗannan magunguna irin na gida ko kuma a je asibiti. To waɗannan cutoci ne waɗanda suke sanannu, an san su kuma za a iya samun maganinsu.
Ko asibiti, ko a ce allura za a yi, ko a ce magani za a bayar a sha, syrup ne innan na ruwa-ruwa, ko kuma na ƙwaya ne wanda za a ci, ko kuma a'a gasa gurin za a yi. To duk irin waɗannan ba abu nan. Wanda muke magana shine cutocin da ya kasance alamunsu ma kawai zai iya gigita duk wani mai ma da magani. Za ka samu wanda zai ce duk wanda ya gamu da shi yana wata cuta, kai ko tabo ne jikinsa, kawai sai ji wannan ciwon da na taban da ya warke ya dawo jikinsa sabo fil, kuma sannan cutar da wannan mutum yake ta dawo gare shi. Haka in ya gamu da wani shi ma yana da cuta, cutarsa duk sai ta dawo gurinsa, yayi kuma sannan ta zauna ta yi ta damunsa, ya yi ta mutsu-mutsu, ya rasa inda zai sa kansa. Idan ya kasance ya sake gamuwa da wani mutumin shi ma yana ɗauke da wata cuta ko wani ƙurji ko wani ciwo, ko a fatar jikinsa ko a cikin jikinsa, sai iji shi ma wannan ciwon. Kaga wannan wani abu ne wanda hankali wato ba zai ɗauka a yadda da shi ba idan da ba dan yana faruwa ba. To akwai abin da suka fi wa'annan wa'anda suke faruwa. Saboda haka in ka je asibiti me za a ce? In auna kuma wannan cutar ba za a ganta ba, tunda mutumin nan lafiyarsa ƙalau, cutoci ne kawai na waɗansu yake jinsa su kuma a jikinsu. Saboda haka shaiɗanu suke ɗaukowa irin waɗannan cutoci ɗin da irin alamunsu, symptoms ɗinsu, kuma suna sawa jikin wannan mutum ya riƙa jinsu. Saboda haka dan an auna ba za a gani ba. Saboda haka za ka ji mutum yana cewa gashi ciwon yana damunsa, ciwon yana hana shi bacci, ciwon yana hana shi tafiyarwa da harkokinsa na yau da kullum, ya hana shi tafiya, ya hana shi bacci, ya hana shi kwanciya, ya hana shi tsiyawa. Ya je asibiti, duk binciken da za a yi na duniyan nan, duk wata na'ura ta duniya da asibiti take da shi da bature ya ƙirƙiro, za a gwada jikin wannan mutum, ba za a ga komai ba, sai dai ya nuna maka zero, non reactive, ko kuma ya nuna maka cewa negative, amma zai nuna maka positive ba. To wannan su ne irin alamun cutocin da shaiɗanu suke sakawa. Waɗansu sukan kasance na irin wannan larurar salihai ne ko kuma na sammun lalata rayuwa. Saboda haka ashe cutocin lallai sai an yi taka tsantsan wajen warwarewa. Masu yin magani da ayoyin Alkur'ani ko da waɗansu itatuwa lallai su yi taka tsantsan su ma. Shi ne yasa za ka cewa masu ba da magani malamai ne, shehunnai ne, wane suna jin kunya kuma suna cikin mamaki akan gashi cuta su suna tsammanin sun santa, su ba da maganin da suka saba bayarwa a warke, amma kuma ba a warke ba, sai ma cutar ta ƙaru. Wanda irin ta ce muke cewa da za a shanye Ƙur'ani sau 1000, ko a karanta mutum Ƙur'ani 1000, ko a je Maka, a je a yi ɗawafi, a sha ruwan Zamzam, a yi wannan, a yi addu'a, ko kuma a Ayatul Kursi miliyan, duk abin da za a yi dai wanda aka saba yi don a warke daga irin cutocin da ake ganin ko irinsu ne, ko in ma ba a gane su ba, ai shikenan bari a yi irin waɗannan abubuwa, tunda Ƙur'ani waraka ne babu shakka. Ayatul Kursi ita ce ayar tafi kowace aya girma a Alƙur'ani, amma duk a zo a yi su sai dai abin ya ƙaru. To saboda haka irin waɗancan ɗin ne ba a samun warke wannan sai akwai wata kuma ƙarin wata baiwa daban, ƙarin wani taimakon Allah daban da zai yi wa wanda zai ba da irin wannan maganin. Kuma maganin ba wani abu ne zai ɗauko ba, wancan ɗin da ba a yi da aka yi bai yi ba, to shi ɗin ne dai zai bayar kuma ya yiwu. Irinsa ne wanda nake cewa ni a iya sani na dai tun daga Annabi Adamu har maganan nan da nake yi, ban san wanda yake da maganin irin waɗannan abubuwan ba. Ban taɓa gani a rubuce ba, ban taɓa karantawa ba, ko a kafofin yaɗa labarai na zamani ko a littafi. Saboda haka duk wani abu wanda ya kasance kake so ka san shi a yanzu a wannan lokacin, a cikin 'yan mintuna ko sakan, kana rubutawa Google, kana rubutawa intanet, za ta baka amsar wannan akwai ko babu.
Saboda haka cutoci ga su nan. Haka nan abin da ya shafi jini, hanyar jini. Akwai coronary wato arteries, akwai abin vessel, hanyoyin jini. Idan ya kasance wannan jinin, in ya kasance wannan bututun jinin ya zama cewa ya tsuke, ko ya zama jinin ya yi kauri, ko ya zama a'a ya toshe, saboda haka bai samu tafi jini, bai samu tafiya ta cikinsa ya je zuciya, ya je ƙwaƙwalwa ba, irinsa ne ake samun wannan stroke, irinsa ne ake samun mutuwar ɓarin jiki ɗin nan, paralysis, ko na baka, ko wani ɓangare na jiki, ko ma jikin gabaki ɗaya. Irinsa ne ake samun coma, irinsa ne wanda a yanzu mutum za a ga ya faɗi take ya mutu. Abin mamaki, an bai fi kwana 3 nan ba, wa'insu 'yan ƙwallo a nan Najeriya ɗin ne, wanda an san dai ɗan ƙwallo kullum a kula da lafiya da motsa jiki yake, shan ruwa da sauransu, amma a ɗaya a nan a ɓangaren kudu, ɗaya kuma a Abuja, a rana ɗaya wannan ya faɗi ya mutu, wannan ma da ya faɗi shi ma ya mutu. Wannan cutoci na wanda da Larabci ake cewa qalbu sharayin, su ne a kan gaba suka fi kashewa mutane a duniya a yanzu. Kuma babu abin kuma da za ka yi in dai ba ka daina yin abin da yake haddasa su ba. Ka daina yin abin da yake haddasa su shine zai to su ma waɗannan cutoci ne irin wanda a asibiti za a iya gano su kuma ana yin maganin su. Shine za ka samu wani ya shiga cikin irin wannan coma ya yi shekara da shekaru. Cutoci ne waɗanda har za su kai ga musamman ga waɗanda suke tsofaffi, wanda a yanzu har kusan matasa ma suna yi, abin da ya shafi Alzheimer ko Parkinson, cuta ta mutum ya rikirkice, rawar jiki, karkarwa, irin wannan convulsion ɗin, da kuma mantuwa, ga mutum cewar gashi a gidansa da iyalansa amma baya gane su yanzu, kuma in ya tafi banɗaki sai an dawo da shi, ko kuma ya shiga ya rasa me zai yi, ya koma ya sake komawa. In ya fita ya bar gida sai an dawo da shi. Idan ya kasance yana magana, yana cikin magana sai ga ya bar wannan ya shiga wata, bai sani ba. ‘Ya'yansa bai san sunansu ba, ya manta. Abubuwan da suke faruwa duk yanzu ya mammanta da su, in ba na can can na da ba. Galibi waɗanda suka haddace Ƙur'ani ba sa mantawa tunda daɗewa suka haddace shi. Alƙur'ani ya yi maganar wannan ayoyi guda uku a cikin Alƙur'ani. To su waɗannan cutoci ne su kuma waɗanda su ma ba a warkewa. A asibiti ba a warkewa, amma irin wajen mu wannan insha Allahu ana warkewa. Saboda haka akwai cutocin da zai kasance asibiti ba za su gane ba. To tunda ba su gane ba, ai kaga ba za su iya yin maganinsa ba. In sun ce ba su gane ba, to me yasa kai kuma ba za ka nemi wata hanyar ba wacce aka ce kuma ana warkewa? Dududu fa maganar asibitin nan, maganar a je asibiti a rubuta magani, shekara nawa ne? Duk shekara 70 ne, shekara 80 ne fa shi kenan. Kafin sannan fa ai wayannan itatuwan da abubuwa na ɗabi'a da su ake yin maganin. Kuma sannan cutocin ba wani yawa ne da su ba, don saboda dalilan cutocin su ma babu su ko ba su da yawa. Amma yanzu duba kansa ta yara kawai. Da ina aka san wani yaro yana kansa? A wajen shekara ta 1975 bai fi mutum ɗaya, yaro ɗaya, ko kuma kashi 1 daga 100 na waɗanda suke kansa ya zama yaro wanda ya kamu da kansa ɗin, kamar kashi 1 ne da ɗari. Daga baya ya koma dai har zuwa wajen 2018 ya zama 8 cikin 100. Ƙaruwa yake, ƙaruwa yake, wanda a yanzu a Amurka Kawai a bana yaran da ya kasance ko kuma a kansa ɗin yanzu an samu 1,900,000 kansa ce wannan, kusan 700,000 sun mutu. A nan Najeriya akwai First Lady ta Kebbi, Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, wanda ta kafa foundation na kula da kansa. A san take yin jawabi a ranar duniya ta kansar yara bana. Ta yi bayani akan cewa kashi 80% na waɗanda suke ɗauke da kansa a Najeriya, yaran da suke ɗauke da kansa a Najeriya da kuma sauran ƙasashe waɗanda ba su ci gaba ba, waɗanda suke mutuwa 80 ne cikin 100. Kashi 20 su ne suke samun magani a ƙasashe waɗanda yake sun ci gaba. Kuma za a gane cewar kashi 1,900,000 misali na yara waɗanda suke kamuwa da kansa daga shekara 1 ne, tun daga fa haihuwa fa har zuwa shekara 15, da kuma waɗanda sun fara datawa matasa daga wannan 15 ɗin zuwa 19. To su yara ɗin waɗanda daga farkon haihuwarsu zuwa shekara 15, kashi ɗaya ko kuma 1,900,000 su ne waɗanda ya kasance suke kamuwa a yanzu misali, wanda a cikinsu saboda haka wato suke mutuwa 1,900,000, kusan miliyan 2 kenan. Sannan kuma ko kuma a ce a'a, adadin waɗanda kuma suke mutuwa a sanadiyar kansa su kuma 2,900,000, a'a, 100,000 misali. Wato dai kusan za a ce yaran da suke mutuwa a sanadiyar kansa a duk shekara ba su kai ko sun fi waɗanda kuma ake haihuwa. Yara suna ƙara mutuwa, ita kuma haihuwa tana ƙara yin baya. Kenan za a wayi gari wata ran duniya ba kowa, saboda su can ma manyan akwai cutocin da suke addabarsu a wannan lokacin marasa magani, waɗanda su ma suke ta mutuwa, suke ta mutuwa, ciki su ma har da kansa ɗin nan, har da wannan cutoci na sanadiyar hanyar jini ɗin nan, wanda kamar yadda aka sani ita ma hanta da ƙwaƙwalwa su ma wani ɓangare ne na inji na mutum, waɗanda idan babu su, su ma ba mutum ɗin. In ba hanta, in ba zuciya, ina numfashi yake? In ba numfashi sai mutuwa. To jini baya zuwa ga zuciya ɗin, bare ta samu ta harba shi sauran sassan jiki gaba ɗaya. Ita take biye jiki jini gaba ɗaya, haɗa da ƙwaƙwalwa wacce ita ke ba da kowane irin saƙo da shi kuma jiki yake yin amfani da shi. Sannan kuma ga garkuwar jiki yanzu ta yi ƙasa sosai da sosai, saboda haka dandanan cutoci suke shiga jikin mutane iri-iri, cutocin wanda garkuwar jiki ɗin ba za ta iya yaƙar su ba, sun fi ƙarfinta. Kai ita kanta garkuwar jikin tana dawowa ma ta kashe jikin da kanta. Wato akwai lokacin da mutum jikinsa zai zama ya kashe shi da kansa, saboda waɗansu abubuwa da mutane suke ci da abubuwa da suke yi, sai a wayi gari ita garkuwar jiki ɗin wacce za ta kare cutoci sai ta samu waɗansu kalaya ake ce da su, sai ta samu irin waɗannan ɗin, sai ta yi tsammanin cuta ce. Nan kuwa su lafiya ne, masu kare jikin ne, kawai sai ta faɗa su da faɗa, sai ta kashe su. Tana kashe su shikenan sai mutum ya kamu da cutoci, shikenan kawai sai ya mutu. Saboda haka jikin shi ya kashe kansa da kansa. Waɗannan su suke ta faruwa a yanzu. Ga irin abubuwan da mutane suke amfani da shi a yanzu suke ci, da damuwa iri-iri da mutane suke shiga, wanda yana haddasa wannan radical wanda ake kira da Larabci juzurul hurra, aljuzurul hurra, wanda su ne waɗanda suke haddasa kansa a duk inda take a jiki.
Wannan fa kansar yara da ake faɗa ɗin nan, kansa ce kawai ta yi jini, ita ce ɗin ake ta maganta, amma kansar fa iri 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 ce fa, ta kai wajen iri takwas. Kuma sannan ga wata cuta da take damun yara har yanzu, a tawahud da Larabci, wanda yaro zai kasance mantuwa, ga ya kasa girma, ya zama rikitacce hakan nan, wato babu hankali, mahaukaci mahaukaci, mai zama shiru-shiru da sauran irin abubuwa wanda yara suke fama da shi. Kuma yanzu aga yanzu yaro ko ya zama ya rasa, baya zama guri ɗaya, ya yi nan a ce ya dawo, ya tafi can, ya je ya faɗa can, ya je ya bugi can, ya je ya wannan, ya faɗi, ya yi rauni, an rasa yadda za a yi da shi. Duk irin waɗannan abubuwa da yara suka fi ci na tsotse-tsotse, na taune-taune da lashe-lashe irin waɗannan, saboda ƙare-ƙare da ake yi musu, wannan ƙarin da ake yi wa irin waɗannan ɗin ba a bar su haka kamar yadda Allah Ta'ala ya halicci abin da aka yi da su ba. Wannan ƙare-ƙaren, wani ya ƙara wa wannan, in biskin ne, in alawa ce, ya ƙara mata kyau, ya ƙara mata ɗanɗano, ya ƙara mata kuma sannan ya kare ta don kar ta lalace. Wani ya ƙara masa ƙanshi, wani gashi nan da iri iri iri. To irin kowanne ɗaya wato wata madda ce ta kansa. Irin waɗannan su suke saka yara duk ya zama su zama daban, ba kamar irin yadda aka san yara a da ba. Ga ba maganin wannan irin cutoci waɗanda suka kasance na har yanzu akwai cutoci waɗanda su kuma a rashin ƙarancin garkuwar jiki ɗin ko rashin garkuwar jiki ɗin shi shigar da su. Waɗannan duk ba su da magani a asibiti, duk ga su nan iri-iri, irin su herpes ɗin nan ne, irin su cutocin hanta ne, hepatitis B, hepatitis C da sauransu har J, irin su HIV AIDS, ga su nan iri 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 irinsu. Kuma idan an ce yara suna yawan kullum raguwa suke yi, a haihuwa kuma ita ma kuma kullum ƙara ƙasa take yi. Sannan kuma ga rashin taki, kusuba, fertility a jikin mutane, mazan da matan gaba ɗaya. Sai a yi aure, haihuwar ta gagara. In an kai shekara 5 ba a iya haihuwa ba, to a likitance shi kenan har abada ba za a haihu ba. Mu ne muke farawa daga nan mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, don shi ne dama ya halicci ma'auratan, kuma shi ne wanda yake ba da haihuwa kyauta. A da ana cewa kashi 4 cikin 100 daga cikin matsalar rashin haihuwa tsakanin miji da mata, larurar daga matar yake, kashi 6 daga namiji. Yanzu alal misali, kashi 70 na rashin haihuwa daga namiji yake, kashi 30 ne daga mace. Kuma dukkanin sanadiyar abubuwan da suke yi. Mata akwai su da ciye-ciye na abubuwan maiƙo, su zauna suna sauraron in TV ne, in satellite ne, wanne irin abinci za a faɗa mai gina jiki, mai ɗanɗano. Ba su damu da wa'yannan sinadaran da za a haɗa da su, ingredients na abincin, wa'yanne iri ba ne. Saboda haka suke samun matsaloli a wajen hormones waɗanda suka shafi mata, estrogen, testosterone da kuma hormone na maza, wanda sai an samu balance ɗinsa, kowannensu zai rayu cikin kwanciyar hankali. Saboda haka ake samun yawan samun cyst a cikin ovaries, ko a riƙa samun irin fibroids da sauran abubuwa waɗanda in dai akwai waɗannan, mace ba za ta ciki ba kuma ba za ta haihu ba. Saboda ko da ƙwan ya zo, ba inda zai shiga, ba hanya, wayansu abubuwa sun toshe. Ballantana ya tafi fallopian tubes, ya kuma can ma ya sake samun wani abin da zai tsare shi, ba zai tafi mahaifar ba. Sannan kuma ga abubuwan da mutane suke ci, waɗannan na abubuwa na gas ne, na wane ne, waɗanda su kuma su suke lalata ƙwayoyin halitta ɗin. In na namiji ne, wanda dole sai an samu a lalace ɗigo ɗaya na ruwansa na halitta na maniyyi, wanda maraina suke bayarwa, da kuma prostate Sai an samu kamar ɗigo da wanda idan da za a halicci mutane, za a halicci miliyan 60, sai an samu wannan. Amma a yanzu sai ka ga cewa wani gabaki ɗayansu ma babu, wani ba su fi 10 ba lafiyayyu, wanda dukkaninsu fa sai sun zama lafiyayyu, babu wani abu na halitta wanda ya kauce. Masu rai ne, kusan ka ce kamar yadda ƙadangare yake ko kamar yadda kifi yake, sai dai kawai babu ƙafofi, amma da kai da wuya da ƙirji da ciki da jela, haka kowace ƙwayar maniyyi take. To wani sai yana da kai biyu, wani yana da jela biyu, wani ya gutsire, wani ya rabe biyu, wani kuma gashi ɗin ya cika amma baya motsi. Duk wannan ba za su yi ɗa ba. Dole sai an koma ga wasu irin abubuwa da ake bayarwa wanda zai ƙara yawansu kuma ya ƙara lafiyarsu, wanda yawanci suna da ƙaranci ƙwarai da gaske ta hanyar chemical ko asibiti. Shi sa yawanci kawai sai dai kawai a yi ta haƙura, a riƙa nemo waɗansu hanyoyi wai da mutum wai kada ya mutu bai haihu ba, da IVF, a je a sayo ƙwayoyin da maniyyi a bankin maniyyi da bankin wannan organs ɗin, ƙwayoyin halittar mata, a je a sayo a zo a haɗa. Ka tambayi wanne irin ɗan kake so, kana so ya zama Indiya ne ko kana so ya zama Bature, baƙi kake so ko fari ko dogo ko gajere, sai a baka, kuma sai ka hayi wata mace, ita kuma sai ka biya ta, sai a sa a mahaifarta, in ta haifa ya zama ɗanka. Haramun ne, haramun ne, haramun ne, zina ce, wannan ɗan shege ne, sam haramun ne i gaji kowanne ɗaya daga cikin waɗannan iyayen nasa. To irin waɗannan su ne dai irin abubuwan da suke faruwa. Saboda haka wannan rashin haihuwa shi ma ya ci gaba da ragewa yawan waɗanda ake haihuwa a duniya. Wasu abubuwa ga sunan dai, wani abun fa ƙila gurin aikinka ne kake ta'ammali da waɗansu abubuwa waɗanda suka hassada. Ai an san cewa haihuwar 'ya'ya waɗanda za a gansu halittunsu ba su cika ba, sun zama waɗansu iri, iyayen ne suke 'yan shaye-shaye. Shaye-shayen ƙwayoyin nan da ake yi, waɗanda suke yi za su riƙa haifar 'ya'ya waɗanda suka kasance ba cikakku ba. Shan taba ce, giya ce, ƙwayoyi ne, irin waɗannan. To ga shi nan waɗansu su zama ba lafiyayyu ba, waɗansu a zo a yi ɓarinsu, waɗansu ma ba sa haihuwar. Saboda haka ashe wannan abin da yake nuna cewa akwai wani abin da mutane suke yi wanda shi yake rage musu damar haihuwa, reproductives na mata da na maza. Saboda haka abin da ya kamata shine mu nutsu, duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, in ba daina yin abin da ya jawo aka yi ba, har abada ba za a warke ba, kuma an riƙa mutuwar kenan. Ya kamata hukumomi su san fa nauyin da yake a kansu. Yanzu an samu ita wannan baiwar Allah ta kawo foundation na kansa, tana ƙoƙari. To amma tun da ba ita ce hukuma ta da take da ikon zartarwa a yi ko a kar a yi ba game da sha'anin tanadar da lafiya ta yara da sauran ma waɗanda suke kansa da rigakafin kansa ɗin da kuma yadda za a magance kansa. Wanda za a ga da dukkan abincin da muke namu wanda aka saba shekara da shekaru, kowanne rigakafin kansa ne. Irin su geron nan, irin su dawan nan, irin su masarar nan, irin su mai wannan, dankalin namu da muke ci, irin su makanin nan, irin su gwazan nan, irin su yalan nan, goba ce, mangwaro ne, ayaba ce, menene, duk abin fa da muke ci ɗin nan fa rigakafin kansa, don ku saboda antioxidant yana ci, kuma yawanci suna da vitamin C. Duk wani abu wanda za a ce wannan na tsotsa ne, irin wannan kayan marmarin duk akwai vitamin C a ciki. In ko akwai vitamin C, ba za a kamu da kansa matuƙar dai idan jiki yana samun bukatarsa ta kowace rana. Duk wani abu da ke ɗauke da irin su vitamin E ne, vitamin B6, irin waɗannan yake ɗauke da omega 3, irin su kifi kenan.
Su magance kansa ɗin, kuma sannan su zo su zama rigakafin kansa. Duk wani abu na ganye da muke da shi, yakuwa ce, alayyaho ne, rama ce, tafasa ce, zogale ne, lalo ne, kuɓewa ce, kuka ce, kabewa ce. Abubuwan fa da muke ci ɗin nan fa a miya, ake sa a miya, bare irin su mukassarat, nut, irin su gyaɗa, wake ne, irin waɗannan dukkansu rigakafin kansa ne. Kuma in ka ci gaba da amfani da su, su kaɗai ya zama sun warkar ma da kansa ta irin hanyoyin da ya dace a yi amfani da su. Duk irin waɗannan rabuwa da su da yawaita irin abubuwan da kawai za ka saya kawai a cikin kwali, kawai ka zo ka buɗe ka ci, ko a cikin wata takarda, ko a cikin wata leda, da irin abubuwan da suke faruwa na sararin samaniya, gurɓacewar muhalli, da irin abubuwan da waɗansu suke gamuwa da shi a wajen aikinsu. Duk irin waɗannan suna daga cikin irin abubuwan. Saboda haka wannan ya kamata hukuma, kuma akwai wata ƙungiya ita ma irin ta NGO, Lion Club, su ma suna ƙoƙari wajen wayarwa, amma sai dai wayarwar to wancan foundation da Lion Club duk sai dai kawai su wayar da kai, su faɗakar da jama'a da hukuma irin yadda haɗarin kansar yara take da kuma hanyoyin da za a bi a magance. To amma hukumar tana ji, tana ɗauka, tana kuma aiwatarwa da wannan. Dole sai an yi binciken menene yake jawowa, sannan a hana yara, a hana iyaye masu ciki da waɗanda suke sa rai za su yi ciki, a hana su amfani da waɗannan abubuwa ɗin, don ya kasance su haifi yara waɗanda ya zama cewa masu lafiya, waɗanda ba za su kamu da kansa ba. Sannan kuma ga hanyar magani, ita kansar yara ana iya warkewa in akwai kulawa. Saboda haka a ƙasashen da suke ci gaba, wajen wato wajen kashi 80 ne ana samu ana warkewa. Amma mu a ƙasashen namu wajen kashi 80 su suke mutuwa saboda rashin kulawa, saboda rashin magani, saboda rashin ɗaukar matakai. Amma su ƙasashe irin su Amurka, irin su Ingila, irin su Jamus da sauran irin wannan, duk su a watsake suke kuma suna ƙoƙarin samun duk hanyoyin da za su kare kar a kamu da waɗannan cutoci suna yi, da kuma abin da zai warkar da su. Sai dai su ma ɗin kuma wasu daga cikin irin ƙasashen ba su yadda da hana mutane su riƙa amfani da abin da zai jawo musu irin waɗannan cutocin ba. Saboda haka mutane, idan ya kasance hukuma ba ta tanadar, ba tsayawa za ku wai sai tukuna sai hukuma ta ce da ku ga abin da za ku, a'a, ku riƙa ɗaukar irin waɗannan shawarwarin da irin waɗannan ƙungiyoyin foundation suke bayarwa, da irin kuma irin abubuwan da irinmu mukan yi irin waɗannan bayanan. Ga su nan baje-baje a ko'ina ana yin bayanai irin abubuwan da suke haddasa irin waɗannan kansoshi iri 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 iri, na manyan kamar kansar nono ce, kansar mahaifa ce, kansar, ga su nan kansa iri iri iri, kansar hanji, kansar tumbi, kansar ƙwaƙwalwa. Wanda za ku yanzu wayan yin waya, ka sa waya a kunne, ka sa waya a kunnenka, an gano yana haddasa kansa a ƙwaƙwalwa. Ga shi nan iri iri, abubuwa ne waɗanda zamani ya zo da shi, a koya wa mutane irin yadda za su yi amfani da irin abubuwan nan yadda ba za su cutar da su ba. To muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mana lafiya. Insha Allah sai mun haɗu a kashi na 14 da izinin Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu hanya da za mu iya ganowa abin da zai kare mu daga kamuwa daga cutoci, da wanda kuma zai sa mu warke daga cutocin da suke damun mu. Innahu ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadir. To kuma ga lambobin wayoyi don ƙarin bayani kamar yadda aka nema. 08035552958, 080355529 8. To kai me kake? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Ai ba lokaci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.